Duk wanda ya zo sai ya sai tiket.
Me fatan ka wannan gagarumin wasa da za a fafata yau na final na damben mota tsakanin Rabe Bahagon Ebola da kuma shi Bahagon Mai Takwasara?
Fata ta kawai a tashi lahiya, duk wanda Allah ba sa Allah ba shi.
Me kake so 'yan kallo su kasance?
Ni na faɗa ma fata ta kawai a tashi lafiya. Duk wanda Allah ka ba sa'a Allah ya ba shi. A cikin
To mun gode Ali Zuma. Ina tare da kai. Kuma wannan dambe za mu iya cewa da ku za a fafata yau ba da Jamus ba. Wannan damben mota, ya kake kallon wannan dambe, ya kwarin gwiwa ka yake a wannan dambe?
Insha Allah, in Allah ya da ina da ƙwarin gwiwa ga damben nan. Saboda in Allah ya so ya da Bahago zai ba da Rabe in Allah da cikin minti 1 insha Allah damben ba zai za ta yi ba insha Allah.
Kudu suna ganin fa yaron nan yana lokaci. Ana ganin kamar tun yanzu ba kun rotse da yaron.
A ya za a yi mu roƙe mu mutum ne, mu muke bi ne ba shi yake bin mu ba. Kuma muke bi ne kisa ba shi yake bin mu kisa. Ƙara mai za mu shi kuma in yi abin da mai sai ya doka. Mu muke bi ne kisa kuma ka riga ka san halin Bahago shi. Ba sanya.
Wancan sati 2 da ya wuce Gurmada sun sha kuka sakamakon mota bata zo gare su ba. Wannan kuna ganin za ku yi dariya kenan?
A insha Allah za mu yi dariya ba ta lokaci ma Allah ya yarda.
To ana ganin cewa kamar akwai maja tsakanin ku da kudu. Yanzu wannan maja ta watsa yau kenan.
A ba maganar maja ai kowa ya sha borin gidansu.
Yau kowa ya kuci kansa.
Kowa ya ci kowa ya sha borin gidansu.
Me ya kiran ka ga 'yan damban nan su bi duka?
To yan dan wannan abin da ake kira na gare su, kowa ya tsaya kwantar da hankali ya yi wasa banda faɗa saboda sun zo neman arziki ne wanda kaddara ta hau ya yi haƙuri da shi da iyayen gidansa.
Yau da ta haɗa ka da Alhaji ya kashe Ankari. Wato in ka fahimce ni shine tsakanin Gurmada da kuma kudu. Kai kana cikin shugabannin Kudawa, shi kuma yana cikin shugabannin Gurmada. Ya kake ganin wannan nasarar wasa? Mutane ma suna cewa ka rotse har yanzu ko gidan ka kasa shigowa.
To salamu alaikum, mai magana sunansa Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda. Ɗawi sarkin ado kuma fiya-fiya na Kudawan dambe. Wato a wannan dambe ni saboda tsabar nasara ta ma confidence ban ma tashi daga bacci ba sai ƙarfe 10. Garantin kawai in Allah yadda zan cinye Gurmaɗa tunda su already jama'a yanzu ba magana su ake yi ba, duk sun yi sallar kura. So Gurmaɗan ma za su yi sallar kura. Duba da irin yadda mai gidan dambe ya kawo tsarinsa cewa shi Gurmaɗa sun rage mutum biyu, ya kamata a ce a bada mutum ɗaya a final, ya ce sai an ya buga semi final ya buga final, kuma Rabe a shirye yake da ya buga final shi kadai, ya bige Bahagon Mai Takwasara, ya bige Bahagon Umar, wa'annan dama already ai matansa ne.
To misali ai ana ganin wai wannan dambe tsakanin Rabe Bahagon Mai Takwasara, Rabe shi yake bin kisa. To Gurmada suna ganin cewa kaman za a ƙara masa yau.
Ai already shi dan ba mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifa ba. Kuma in kaga Gurmaɗa suna babatun su, ai already ni ba ni da haushin su a harkar dambe. Ka diba kaga abin da nema Manu shagon garkuwar Cindo shekaran jiya a garin Katsina. Da ya salla kura ya taso ma sai da yan uwa suka riƙe. Diba garkuwar Cindon mu na yadda ne masa yau da gobe a jiya dan digiri da a ogere da yau da gobe. Ai Gurmaɗa na riga na gano logon su, ba ni da haushin su a harkar dambe. Su ko dama jama'a wannan ai ba ma a maganar su. Ni ban ma da haushin su, dama su ne suke ganin ni na zama kaɗan mai yawa yanzu. Kaɗan mai yawa.
Wannan dambe ne yau Gurmada suna ganin wai sun ce a minti 2 kacal, kai minti 1 ma suka ce za su ba da kai.
Ai Rabo ba mai jira bane. Bahagon Mai Takwasara ba mai jira bane. Amma mu mun yi roƙon Allah kuma mun ba al'amaran ga Allah. Muna iya cika baki kuma ba mu iya cika baki tunda mun dangana komi wajen Allah bi iznillahi, alfarma Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kashan kari shi zai ɗauki makullin mota ya bani da kansa, shine shugaban Gurumada, shi zai ɗauki makullin mota ya bani a hannu.
To wannan Alhaji Aminu, me ya kiranka ga waɗannan 'yan wasa biyu?
Wato wasa shi dama wasan fage wani abu ne wanda already ya ɗauki asali tun duniya na kwance, kuma wasan fage mun saba na masu sun mani, amma a wannan lokacin na shiga gabansu. Ba ni da haushin Gurumada, ba ni da haushin jama'a, kuma alfarma Annabi in Allah ya yarda sai mun yi nasara akan Gurumada, dan babi zai yi kuma duk zai bige su, zai ci mota in Allah ya yarda.
Me fatan ka?
Allah ya bani sa'a.
Ya.
Kake Wannan da ba a minti nawa kake ganin za ta kisa?
Fata na ai lafiya tashi lafiya. Ina ba ma Allah dole ai sai an tashi dan mai an tashi.
Kana da farin ciki zaka faranta ku da rai yau.
Allah ya da albarkacin Annabi Muhammad.
Gashi za ku taka wannan dambe yanzu yau, me fatan ka?
Fata na Allah ba mai rabo sa'a.
Ya kake ganin nasara?
Nasara in Allah so da muna tare da ita.
Nasara na hannun Gurmada.
In Allah ya so.
A minti nawa kake ganin wannan dambe za ta kare?
Eh?
A minti nawa kake ganin wannan dambe za ta kare?
Ban ma so a duka cikin saka saka in Allah ya
Wane salon dambe za ka yi?
Ko ma waye.
Wane kalar dambe za ka yi masa?
Wannan kuma sai an taka mu.
Allah ba da sa'a. Abubakar.
Mai da su tsakiya. Don Allah ‘yan kallo, faɗuwa ta duniya babu irin duk ɗan damben duniya. Duk ɗan damben duniya ya faɗi, ko waye. Duk ɗan damben duniya ko waye damben ka wallahi sai an buge ka. Ko shi ma wata ɗan mutuwa zai.
A lallai arewa suna magani.
Arewa
Dambe ya sa abin da a dambe don an tsallaka shi gabana. An sake an tsallaka shi gabana ya sani.
Ni kuna faɗa an buga kowa sai in kun zo wuri na kun tsallake, me yasa kuna tsallake ni? Ko ni dambe ba a ce ba zare ba, ba a ce ba haushi ba. Aka ce an buge Ali Zuma, an buge jirgin leda, ni ne niyya ma.
Jirgin leda shi ma na dare haka a ƙasa. Ya buge shi hilin dambe ga Alhaji.